A babin rahotanni, za a ji yadda shirin tsara kasuwanci mara shamaki a Afirka, AfCFTA, da bankin tallafa ma 'yan kasuwan Afirka, Afrexim Bank, ke wani ƙoƙari na haɓaka tattalin arzikin nahiyar. Muna kuma tafa da rahoto na musamman da Zainab Babaji za ta gabatar. Akwai mu kuma da labaran wasanni da Abdulwahab Muhammad ke gabatarwa. To amma kafin nan, ga Sarfilu Hashim Gumel da labaran duniya.
Ga labaran duniya. Jami'an tsaron gabar tekun Amurka sun ce an gano wasu tarkace a kusa da jirgin ruwan Titanic yayin da masu aikin ceto ke neman jirgin ruwan nan da ya batan dabo akan hanyar zuwa inda jirgin Titanic yake a ƙasar ruwa. Jami'an tsaron gabar tekun sun faɗa a cikin wani saƙon Twitter a yau Alhamis cewa an gano tarkacen ne a cikin yankin da ake bincike ta hanyar amfani da wani mutum-mutumin ƙarƙashin ruwa. Binciken jirgin ƙarƙashin ruwan na Titan ya wuce muhimmin lokaci na sa'o'i 96, lokacin da iskar shaƙa da mutanen da ke cikin jirgin ke shaƙa za ta ƙare. Kamfanin da ke jagoranta zuwa ƙarƙashin tekun ruwa na Titan ya ce matuƙin jirgin da fasinjoji huɗu an yi imanin sun mutu. A saƙon OceanGate Expeditions ya ce yana baƙin cikin sanar da mutuwar matuƙin jirgin kuma babban jami'in Stockton Rush tare da fasinjoji Shahzada Dawood da ɗansa Suleman Dawood da Hamish Harding da Paul Harry. Shugaban Amurka Joe Biden da Firaministan India Narendra Modi sun jaddada ƙarfin ƙawancen ƙasashensu a wani babban taron tattaunawa da suka yi a fadar White House. Gwamnatin ta tsara ziyarar ne domin jan hankalin al'ummar da ke yawan jama'a a duniya a daidai lokacin rikici da Rasha da kuma zaman ɗarɗar da China. Amurka da India suna da haɗin kai kan kusan kowane ɓangare na rayuwar ɗan adam, in ji Biden, yayin da ya bayyana tare da Modi a wani taron manema labarai na haɗin gwiwa, wani mataki mai wuya ga shugaban na India. Muhimman fannonin haɗin gwiwa, in ji Biden, sun haɗa da fasahar tantance lafiya, binciken sararin samaniya, tsaftar makamashi mai tsafta da kuma daƙile matsalar yanayi. Amurka da India, Biden ya ƙara da cewa, suna da ƙwarewa kan fasahohi masu muhimmanci da masu zuwa nan gaba da kuma na'ura mai tunani domin hana amfani da ita wajen yaɗa labaran ƙarya da danniya. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ƙungiyar Taliban ta Afghanistan ta yi watsi da sabon kiran da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi yau Alhamis na kawo ƙarshen takurawa mata da take a ƙasar. Wannan tsawatar dai na zuwa ne kwana guda bayan wani taron kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya sanar da dokar hana mata 'yan matan Afghanistan samun ilimi da aiki da kuma shiga harkokin rayuwar jama'a baki ɗaya. Tun bayan dawo da mulkin Afghanistan a watan Agustan shekarar 2021, ƙungiyar Taliban ta haramta wa 'yan mata shiga jami'o'i da kuma 'yan mata matasa zuwa makarantun da suka wuce aji shida. Sun kuma umarci mafi yawan ma'aikatan gwamnati mata da su zauna a gida. An kuma hana mata ziyartar wuraren shaƙatawa da wuraren motsa jiki. A yau Alhamis, shugaban hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗin cewa tashe-tashen hankula da sauyin yanayi na jefa miliyoyin 'yan ƙasar Somaliya cikin halin yunwa, yayin da kuɗaɗen da hukumar ke taimaka musu ke karewa. Cindy McCain ta shaida wa kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya a jawabinta na farko tun lokacin da ta karɓi ragamar shugabancin hukumar a watan Afrilu cewa an fitar da Somalia daga cikin bala'in yunwa a shekarar 2022 saboda ƙasashen duniya sun ga alamun gargaɗi kuma suka yi tururuwa suka kai taimako. A shekarar ta gabata an kawar da yunwa bayan da aka samu ƙarin yawan kuɗaɗe daga ƙasashen duniya ƙarƙashin jagorancin Amurka ta taimaka wajen ƙara kai agajin jin ƙai, sai dai har yanzu ƙasar na fama da matsananciyar wahala, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiyasin cewa mutane 43,000 ne suka mutu, mai yiwuwa sakamakon fari. Daga ƙarshe, wata ƙatuwar tukunyar gas ta dafa abinci ta fashe a wani gidan cin abinci a arewa maso yammacin China. Ta kashe mutane 31 tare da raunata bakwai, a cewar hukumomin China a yau Alhamis. Fashewar ta faru da misalin ƙarfe 8:40 na dare. Kamfanin dillancin labarai na Xinhua Ya bayyana cewa lamarin ya faru ne a ranar Laraba kan wani titi mai cike da cunkoson jama'a a Yunshan, wato babban birnin lardin Ningxia na kabilar Hui Musulmai, wato mai cin gashin kansa. A daidai lokacin jama'a ke taruwa a jajiberin hutun bikin kwale-kwalen dodanni. Bikin da ya biki ne na ƙasa da aka keɓe domin cin abinci da kuma gudanar da tseren jiragen kwale-kwale. Kamfanin dillancin labaran Xinhua ya bayar da rahoton cewa shugaban ƙasar China Xi Jinping ya buƙaci a baiwa waɗanda suka jikkata agajin gaggawa tare da yin gyare-gyaren tsaro bayan fashewar.
To, Sarfilu Hashim Gumel aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To, yanzu kuma bari mu shiga babin rahotanni. Kamar yadda aka ji, shirin tsara kasuwanci mara shamaki a Afirka AfCFTA da bankin tallafa ma 'yan kasuwan Afirka Afrexim Bank na wani ƙoƙari na haɓaka tattalin arzikin nahiyar ta hanyoyi daban-daban, ciki har da tallafa ma ƙananan 'yan kasuwa da mata da matasa. A wani taro da ɓangarorin biyu suka kira a birnin Accra na ƙasar Ghana, wanda wakilin Ridwan Abbas ke halarta, sakatare janar na hukumar ta AfCFTA da wato Wamkele Mene ya ce.
If you have the trade finance, but the trade barriers remain.
In kana da kuɗin yin tireda amma fagen tiredar na ƙasa, ƙoƙari da ƙudurin Afrexim Bank zai zama tamkar holoko in dai ba ka samu taimako ko tuntuɓar su ba. Don haka muna da danganta na ƙasa wadda shine ya kamata ya zama ƙudurin farko da ya zo a matsayin ƙari tun watan Mayun 1963 wadda uwaye da ubanninmu sun ka hassasa a birnin Addis Ababa. Suka yanke shawarar za su kafa ƙungiyar haɗin kan Afirka. Mun ƙara kai wannan dangantar gaba ƙarƙashin shugabancin Oramah da hukumar haka ƙarƙashin shugabancin Sufu, wadda ya gabatar da gidauniyar daidaita AfCFTA da tsarin biya na Pan Africa, kishin Afirka. Ba da jimawa ba za mu bullo da tabbataccen tsarin cinikayya mai faɗi na Afirka, wato Africa Wide Transaction Guaranteed Scheme, kuma duk waɗannan suna da muhimmanci saboda za su bari tireda ya yi sauƙi, su bari tireda ya zama tabbatacce, ya kawo sauƙin yin tireda ɗin yadda duk faɗin ƙasar Afirka miliyoyin kamfanoni ƙanana da matsakaita da mata ke shugabanta za su gan amfanin kasuwanci da mun ka ayyana shi daidai wa daida. Kasuwa ce da kan shekara ta 2050 za ta samu haɗaɗɗen kuɗin shiga dalar Amurka triliyan 16.2, amma kamata ya yi mu gina gobe yau, kamata mu gina shekara ta 2050 yanzu. Shi yasa kawance da Afrexim Bank ke da muhimmanci. Mr. Mene ya yi kira ga cibiyoyi a Afirka su kirkiro gobe mai nagarta wa ƙasar.
Depend on Afrexim Bank for your support, for your wisdom, and of course to make sure that as Africans,
Ka dogara kan Afrexim Bank don taimakonka, don hikimarka, kuma a hakika ka tabbatar da matsayin 'yan Afirka. Mun kirkira mun kuma ayyana labarin a matsayinmu 'yan Afirka, mun dogara ka kawunanmu, kuma Afirka kenan, mu ne da kanmu, kamfanoninmu na kanmu da za su kirkiro kyakkyawar makoma da muke begen gani. Don haka ina fariya yau mun haɗe da Afrexim Bank wurin bukin shekararta, kuma ina fata za mu ci gaba da ƙawance mai ƙarfi wa ci gaban tattalin arzikin Afirka. Na tuntuɓi Abdulrahman Baba ta Sallah, masanin tattalin arzikin, akan yadda ya gan wannan mataki.
Africa ya zama a home of opportunities, ko inda da ce akwai cin gaba, amma akwai wasu matsaloli inda ke hana wanga cin gaba. Misali, transportation, logistics. A ce inda da ka export abu from Ghana, yawanci da gan kamar yana tsada don ba logistics ko ba infrastructure inda aka put in place da dai ya kawo cin gaban kasuwanci tsakanin African countries.
Shi kuma wannan ɗan kasuwa ne wadda ya yi nazarin shirin.
Ni na Alhaji Muhammad Accra, Ghana. Wannan hasashen da abin da ake ƙoƙarin a kafa ɗin nan an yi mu da taimaka mana matuƙa mu 'yan kasuwa. Saboda da ba mu daman ɗiban kayan mu mu shiga da shi ko ina ƙasashen Afirka. Wato kasuwanci zai ya ƙarfafa, ya bunƙasa tsakaninmu na Afirka. Kaga dai rage mana talauci, zai buɗe ƙofofin arziki da yawa ma al'umman Afirka.
Shakka babu, kawancin African Free Trade wato AfCFTA da Afrexim Bank in ya tabbata zai tabbatar da cikan kudurin tiredan 'yan Afirka tsakanin su ya su ya su. Redwanullah Muktar Abbas, sashen Hausa na Muryar Amurka, Accra, Ghana.
Yankin arewa ta tsakiyar Najeriya na cikin yankunan da al'ummar ta ke shan ukuba saboda kashe-kashe da zubar da jini da ake yi kusan kowace rana. Hare-haren da ke aukuwa a yankuna daban-daban a jihohin Filato, Nasarawa da Benue da a lokutan baya ake danganta su da rikicin makiyaya da manoma ko na ƙabilanci da addini, a cikin 'yan shekarun nan ya sauya fasali inda ya koma na ta'addanci, inda 'yan bindiga kan zo cikin dare su farma mutane suna bacci, su kashe na kashewa, su cinnawa gidaje wuta, su kwashe dabbobi da sauran dukiya ba tare da an san ko su wane ne ba. Ko me ke janyo irin waɗannan kashe-kashe? Daraktan ƙungiyar da ke samar da zaman lafiya da adalci wa Fulani a Najeriya, wato Fulbe Initiative for Peace and Justice in Nigeria, Yakubu Ibrahim Iro, ya ce.
Mun kawo son zuciya muka sa, muka kawo kuma son abun duniya muka sa, muka manta da Allah da ya halicce mu wanda ya yarda mu zauna tare.
To da yake an daɗe ana waɗannan rikita-rikita, ko da wani ƙabila ne a cikin nan arewa ta tsakiyar Najeriya, kana ga har yanzu ba su fahimci cewa a fidda wannan son zuciya da kake magana domin a samu ci gaba ba?
Wallahi na farko ya kamata mu yadda cewa Allah ya halicce mu jinsi-jinsi kuma ya halicce mu mu zauna tare. Yau idan ka ce kai ba za ka zauna da Bafulatani ba misali, ko kai ba za ka zauna da Birom ba, ko ba za ka zauna da Tibi ba, to wannan shine farkon damuwan da muke samu a ƙasar mu gabaki ɗaya. Idan muka yadda cewa wannan ƙasan namu ne gabaki ɗaya, za mu zauna mu ci arziki mu bar arziki, to wannan ina ga shine abin da ya kamata mu sa zuciyarmu a kai, to shine zai ba mu solution yadda za mu zauna tare a ƙasan nan.
Shekarun baya ba mu san irin wayannan rikicin ba, waɗanne ci baya aka samu musamman a nan arewa ta tsakiyar Najeriya?
A Zainab, ko ba kome talauci ne a ƙasa. Arewa ta tsakiya mun santa da kiwo da kuma noma. Kuma duk duniya yau babu abin da yake kawo ci gaba irin kiwo da noma. Sai muka dawo mu ɗin da masu kiwon da masu noman ana faɗa, ina za a samu ci gaba?
Shi ko basaraken gargajiya Ogomogus na yankin Jos da Bukur na iya Bunu ya ce suna zaton ana neman share su ne a doron ƙasa.
Domin ana fin ƙarfin mutane, an ga mutane sun yi kima kawai a wuri, a nema a ƙwace abu nasu. Domin environment namu ya fi kusan ko ta ina ni'imar zama. Saboda haka kowa da ya zai zauna ba mu ce masa ya tashi ba. Amma in zai karɓi wuri, musamman sace-sacen mutane da ake yi, ba mu da abin da za mu yi. Shine kawai dalilin da ya sa muna kukan cewa gwamnati ta sa ido. Duk wanda yake ganin cewa ya zo wuri zai zauna, in ya ji daɗin zama ya zauna, in bai ji daɗi ba ma ya tafi. Mu ba masu rowa ba ne. Ko gonakinmu ma za mu bayar a yi aiki a kai. Muna so da kurun a ƙyale mu, a zo mu zauna tare da waɗanda suka zo zama tare da mu, su ga mutuncinmu, mu ma mu ga mutuncinsu. Idan za mu ga mutuncin juna, wannan hakan ba zai faru ba.
Da yake kana basarake, me mutane, me al'umma ke cewa na ganin hanyoyi da za a samu wannan zaman lafiya?
Cewa a kira jama'a, wadda abun ya dame shi da wadda ya dami wani, a yi zama a guri ɗaya. Idan aka zauna a wuri ɗaya ana magana akan cewa haka nan ne bai yi kyau ba, haka nan ne ya yi kyau ba. The situation wadda muke ciki yanzu, ba wani ne ya zo ya ce maka wannan abin da kake yi ba kyau ka daina ba. A'a, cin ƙarfi kawai muke gani da suke. Mu ƙananan kabilu ne a wurin. Kananan kabilu da muke da su kuma suna da yawan gaske. Muna da interest akan cewa idan za a zauna da mu a zo mu zauna, idan ba za a zauna da mu a rabu da mu.
To daga ƙarshe, iyaya za a warware wannan matsala?
Wannan muna neman gwamnati ta sa baki domin kowa wadda yake da yancinsa a bashi yancinsa. Idan an ba kowa yancinsa, ba wani ne zai tsaya ka gwamnati za su ce a'a, wannan abun na wani ne.
A kuma ba wani abin da ke nashi, a daina cin mutunci.
Mr. Mark Amani, sarkin fada, ya ce sai in sarakuna da malaman addinai sun riƙe amanar aikinsu kafin a samu mafita kan masifin da ke aukuwa a arewacin Najeriya.
Ba ma maganan arewa ta tsakiya kaɗai ba, al'umman arewacin Najeriya gaba ɗaya ma. Amma abin da ke faruwa shine mu ba mu san ma abin da za mu yi domin mu ci gajiyar abin da Allah ya shimfiɗa mana shi a ƙasar nan ba. Kin san dai in kika duba nan da shekara 20, 30 da suka wuce, wallahi babu wanda ya fi jin daɗi. Hankali kwance. Yanzu gaba ɗaya ma yadda ake satan kaza a gudu shi haka ake satan dubbannan mutane, kuma ba a wani wuri ba ne arewacin Najeriya. Shan yan arewa da aka san su da mutunci da martaba da sanin ya kamata, amma aka zo aka waye gari sai muka zama abin da muke yi kare ma ba zai iya ci ba. Menene damuwar mu? Na farko dai, duk irin waɗannan tabka-tabkan da muke yi, wallahi idan aka tambaye mu wane ne ya samu, ba amsa. Muna yi don menene? Ba ansa. Menene ribar mu? Babu ansa. Shin to idan ka kashe kowane gidajen mutane, menene kai za ka samu? Me jin daɗinka?
Wani ci baya aka samu tun lokacin da aka dinga wannan ake ta wannan rikita-rikitan?
Ni nake tabbatar miki maganar ma duk wanda zai baki namba na ci bayan da arewacin Najeriya ta samu, sai dai ya faɗa kawai abin da zai iya faɗi.
Menene al'umma za su yi domin su samu mafita daga wannan rikita-rikitan?
Mafitan shine mu gaya kanmu gaskiya. Sarakuna su fito su tabbatar da cewa ba salare ne ya kawo su waɗannan kujeran ba, amma aikin al'umma ne. Shugabannin addinai kuma kada su nuna kwaɗayi na abin duniya, kada su ji tsoron kowa, kada su ji shakkan kowa, musamman kamar sabon gwamnatin da muke da shi a Najeriya. Ina kira ga shi Tinubu, gaskiyar magana ya ga yadda kasan nan ta kasance. Mutane wahalan safe daban, na rana daban, na dare daban. Kuma idan har yana son Najeriya ta samu canji, to gaskiyar magana duk wata ajanda ta mugunta, ta munafanci, ta yaudara, kawai ya nemi waɗanda za su ba shi shawarwari masu ma'ana yadda ƙasar za ta samu zaman lafiya.
Malam Sani Suleiman na ƙungiyar da ke wanzar da zaman lafiya ta Mexico ya ce magance matsalar tsaro yana buƙatar a duba shi ta hanyoyi daban-daban, ba ƙarfin bindigar jami'an tsaro kaɗai ba.
Shi matsalar tsaro da waɗannan rikice-rikice sai an kalle su ta fuskoki daban-daban. Na farko dai, aikin jami'an tsaro kaɗai ta hanyar siya ma jami'an tsaro makamai, kayan aiki zai taimaka, amma ba shi kaɗai ne zai magance matsalar tsaro ba a ƙasa. Domin abubuwan da suke haddasa matsalar tsaron suna da yawa. Akwai abin da ake kira a state security, wato tsaro na ƙasa. Akwai abin da ake kira human security, tsaro na mutane, na al'umma. Akwai food security, wani hali mutanen ƙasa suke ciki dangane da batun micro economy, wato tattalin arziki na ƙasa na matakin iyali, matakin al'umma, yadda suke rayuwa, suke hanyoyin samun abincinsu da kuma yadda suke iya biyan buƙatar rayuwarsu, tsadar rayuwa da makamantansu. Shi ma yana ɗaya daga cikin abin da ke iya shafan batun tsaro. Don haka dole sai gwamnati ta yi hoɓɓasa, ta ƙara himma gurin samar da tanade-tanaden da zai inganta wannan ɓangare na tsaro ɗin, ya zama walwalar al'umma, jin daɗin rayuwarsu, samun abincin su, buƙatun rayuwarsu, an samu ingantuwa kuma an samu sauƙi na gudanar da rayuwa. Sannan shi kanshi aikin jami'an tsaro na ƙasa a kalli yaya yake gudana. Batu na corruption, cin hanci da rashawa, batu ne wanda ya shafi ɓangarori daban-daban, kuma shi ma yana da tasiri akan batun tsaro da samar da ingantaccen tsaro. Yaya ake gudanar da kuɗaɗe da ake tanadar mu hukumomin tsaro, ya ake amfani da su, dole shi ma wani abu ne da ya kamata a inganta, a tabbatar suna shiga inda ya kamata su shiga, ana kyautata rayuwar jami'an tsaron da suke ƙasa can, ba wai manya-manyan hafshoshi ba. Sannan kayan aikin su ya zama an inganta shi na zamani wanda zai tafi daidai da waɗanda suke barazana ga tsaron ƙasa da kuma masu aikata laifi.
Ƙungiyar kare haƙƙin al'umma ta ƙasa da ƙasa, wato Global Rights, Ta ce akalla mutane 20,431 aka kashe a tsakanin shekara ta 2019 zuwa 2022. Adadin, a cewar ƙungiyar, ya hada da kisan da 'yan Boko Haram ta yi da fadace-fadacen kabilanci, hare-haren 'yan bindiga, kashe-kashe saboda siyasa da sauransu. Tun farko a jawabinsa, shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya yi alkawarin baiwa ɓangaren tsaro fifiko ta hanyar ba da horo wa jami'an tsaro da samar da na'urorin da za su taimaka a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali don ci gaba. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Najeriya.
To, a gaishe ki. Yanzu kuma ga Abdulwahab Muhammad da labaran wasanni.
Mai saurare, barkanmu da sake haɗuwa a shirin labaran wasanni wanda gidan radiyon sashen Hausa Muryar Amurka ke cillo muku kai tsaye zuwa akwatunan radiyoyinku, wanda ni Abdulwahab Muhammad da ke zanne a birnin Bauchi ke shiryawa da kuma gabatarwa. Cikin labaran wasannin za ku ji cewa Ronaldo ya sake kafa tarihi a duniyar ƙwallon ƙafa. Akwai hira da wani marubucin labaran wasanni kan hanyar da za a farfado da harkokin wasanni a jihar Bauchi. Kafin waɗannan, za ku ji cewa a halin yanzu dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ɗin Najeriya ta sami tikitin da za a fafata da ita a gasar neman cin kofin nahiyar Afirka, wato AFCON 2023 a taƙaice. Ta samu nasarar ce biyo bayan wasan da ta buga da ƙasar Saliyo da ci 3-2. Cristiano Ronaldo ya sake kafa tarihi a duniyar tamola. Sunansa ya shiga kundin tarihi na Guinness World Record. Kasancewarsa shine ɗan ƙwallo a ɓangaren maza da ya cima samun bugawa ƙasarsa wasanni na ƙasa da ƙasa har sau 200. Yanzu dai Ronaldo yana da shekara 40 ba biyu ne, wato shekara 38 kenan yake da su a duniya. Yanzu kuma ga hirar tamu wanda ke kira wa gwamnan Bauchi Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi da yi wa Allah da manzonsa ya ceto harkokin wasanni daga rugujewa da ta yi a jihar Bauchi.
Sunana Usman Awashu, memba ne a hukumar zaɓe na ƙungiyar 'yan jarida masu rubuta labarin wasanni na ƙasa. Kuma ɗan jarida ne a nan jihar Bauchi. Ina kira da Gwamna Bala Muhammad Kauran Bauchi, kamar yadda yake sa ido da hannu at other sectors, muna roƙonsa a matsayinmu na ƙungiyar 'yan jarida da masu rubuta labarin wasanni a Bauchi da Najeriya gaba ki ɗaya, ya san duk yadda zai ya tabbatar da cewa sunan Bauchi ya sake tasowa a harkan wasanni. Wanda zai ɗaura su a hidiman kamar kwamishina na wasanni, chairman na Sports Commission, director of sport, ya tabbatar da cewa ya sa ido ya ga cewa waɗanda aka za a kawo su, kar a ɗauko issue na siyasa, a ɗauko issue na competence wanda zai iya delivering don Bauchi, don mu gudu tare mu tsira tare. Don wallahi in gona ba haka yi ba, gaskiya wannan hidima na matasa ne, kuma ƙungiyar ƙwallon kafa da Wikki nan hidima ne na matasa. So saboda haka mu muna roƙon gona cewa wanda zai kawo ta so ya kawo wanda zai sa ido wa koma wane ne chairman. Idan bai samu wanda za su taimaka masa ba, ba zai iya shi kadai ba. Amma in akwai commissioner so wanda ya san abin da yake yi, zai iya taimaka masa duk inda ya ga a'a zai faɗi nan, zai taimaka masa su haura ya mu yi nan mu yi nan. Amma inda kowa ya motsa shi hannun shi sai kawai abin da ya sa a jihun shi yake so, to ba akwai matsala. Gole ya sa ido nan ya tabbatar cewa waɗanda zai sa su shugabanci hidiman wasanni a jihar Bauchi, particularly da issue din ba ma Wikki Tourist ba ne, wanda za a bawa commissioner of youth and sports shine matsala. Idan an samu jajirtacce wanda ya san sport din, ya san daɗinta, ya san wahalanta, wallahi tallahi dawon Wikki Premier One wallahi ba wani abu ba ne.
Ta bakin mai rubuta harkokin wasanni kenan a jihar Bauchi da ke neman ganin cewar gwamnan Bauchi ya yi yunkuro don ya tallafa wa harkokin wasanni a jihar. Abdulwahab Muhammad, Muryar Amurka, daga Bauchi a Najeriya.